Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 16.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci da fatan mun wani lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Yayin da hukumomin Najeriya ke musanta zargin juyin mulki, rahotanni na nuna cewa an sake kama ƙarin wasu jami'an tsaro bisa hannu a wancan zargi. Jam'iyyar adawa a Tanzania ta ce sama da mutane 700 ne aka kashe a zanga-zangar da ta ɓarke ana tsaka da gudanar da zaɓen shugaban ƙasar. Hakanan za ku ji cewar Isra'ila ta miƙa ƙarin gawawwakin Falasɗinawa 30 a ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita wutar Gaza. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Bayanai na sake fitowa game da batun yunkurin juyin mulki a Najeriya, duk da cewa ɓangaren gwamnati da kuma na rundunar sojin ƙasar na ci gaba da musanta batun, sai dai gashi a yanzu haka an sake kama, wato an saki sunayen wasu da manyan jami'an tsaro 16 da ake tsare da su dangane da yunkurin juyin mulki. A cewar jaridar Premium Times da ake wallafawa a Najeriya, manyan jami'an da aka sake tsarewa sun hada da masu mukamin Birgediya Janar da Kanar, sai Laftanar Kanar huɗu, da wasu masu mukamin Manjo biyu da Kaftin biyu, da kuma wani mai mukamin Laftanar na sojin ruwa da kuma squadron leader na rundunar sojojin sama. Detective Awal Bala Durumin Iya mai sharhi ne kan lamuran tsaro, ga kuma abin da yake cewa.
Ba wani abu mai haɗari babba a cikin harkokin tsaro ko gudanarwa ta harkokin jami'an tsaro da ta kai haɗarin maganar juyin mulki, saboda abu ne ake da rai ko rayuwa. Saboda haka duk lokacin da gwamnati za ta iya fitowa ta yi magana cewa lallai an kai mata a wani yunkurin juyin mulki, sai tana da gamsassun hujjoji, kuma sai akwai abin da ta dogara da shi a kai. Saboda haka in dai har akwai labarai ko ƙanshin labarai da ake zaton cewa hakan ya faru ko kuma yana iya faruwa, to har sai an tabbatar da faruwar abun, kuma sai an gamsu da hujjojin da waɗanda aka samu da hannu a ciki sun tabbata, sannan gwamnati za ta iya fitowa ta faɗi wannan abu. Sannan akwai wani abu ke yi a harkokin tsaro, wato need to know, wato iya abin da ike ka sani shi kake iya sani a lokacin da ya kamata ka sani. Wato a wannan lokacin idan har faɗa cewa an yi yunƙurin juyin mulkin zai haifar da wasu abubuwa na rashin tsaro, ba lallai ne gwamnati ta fito ta faɗa kai tsaye ta ce an yi yunƙurin juyin mulkin ba.
Detective Awal Bala Durumin Iya kenan. Manyan 'yan kasuwar man fetur a Najeriya sun yi gargaɗin cewa ƙara harajin kashi 15 kan shigo da man fetur da dizil da shugaba Tinubu ya yi ka iya janyo tashin farashin mai a ƙasar. A cewar wasu rahotanni, sakamakon amincewa da shugaba Tinubu ya yi na ƙarin kashi 15 na harajin, za a samu ƙarin naira 99 da kwabo 72 kan kowace litar da aka shigar da ita ƙasar. Shugaba Tinubu dai ya ɗauki wannan matakin ne da nufin baiwa matatun man fetur ɗin ƙasar kariya da kuma daidaiton kasuwanci a kasuwannin man duniya. Jagoran 'yan adawa a Kamaru Issa Tchiroma Bakary ya buƙaci al'ummar ƙasar da su zauna a gida a ranakun 3 da 4 da kuma 5 ga watan Nuwamba mai kamawa domin nuna adawarsu da sakamakon zaɓen ranar 12 ga wannan wata na Oktoba da ya ayyana shugaba Paul Biya mai shekaru 92 a matsayin wanda ya nasarar lashe zaɓen. Abdulkadir Haladu Kiyawa na ɗauke da cigaban labarin.
Wannan da yi wani sabon mataki ne da Ciroma ya ɗauka na nuna adawa da sakamakon zaɓen da ya ayyana shugaba Paul Biya a matsayin wanda ya lashe. Matakin da ke zuwa bayan rikice-rikicen da suka ɓarke bayan zaɓe, wadda ya yi sanadiyar mutuwa da raunata mutane da dama tare da damƙe wasu masu zanga-zangar. A wani saƙo da ya wallafa a shafukansa na sada zumunta, jagoran 'yan adawar ya ce manufar wannan mataki ita ce tsayar da harkokin ƙasar gaba ɗaya domin duniya ta fahimci cewa ba za su miƙa wuya akan wannan gwagwarmaya da suke ba. Wasu bayanai na nuni da cewa jagoran 'yan adawar Issa Tchiroma Bakary ya yi ɓatan dabo tun bayan da gwamnatin ƙasar ta yi barazanar gurfanar da shi a gaban kotu. Ko da yake wasu bayanan na daban sun bayyana cewa wasu sojoji da ke goyon bayansa ne kuma suke tsaronsa suka ɗauke shi zuwa wani guri mai tsaro.
Gwamnatin Faransa ta ce ta damu matuƙa game da hanyar da aka bi na murƙushe masu zanga-zanga biyo bayan zaɓen da aka yi a Kamaru, inda ta yi kira ga hukumomin ƙasar da su tabbatar da tsaron lafiya Ga 'yan ƙasar. A cikin wata sanarwa da Faransa, wacce ta yi wa Kamaru mulkin mallaka zuwa shekara 1960, ta fitar, ta yi kira ga dukkanin masu ruwa da tsaki da su yi amfani da hanyar tattaunawa wajen warware matsalar da kuma maido da zaman lafiya a ƙasar ta Kamaru. To a jamhuriyar Nijar kuwa, mataimakin ministan harkokin wajen ƙasar Italiya ya ce a shirye ƙasar take ta ƙarfafa hulɗar da Nijar ɗin a fannonin tsaro da kuma saka jari don bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen su. Ya tabbatar da hakan ne a jiya yayin da ya kammala wata ziyara aiki a ƙasar ta Nijar. Ga dai kaɗan daga cikin kalamansa.
Nous voulons travailler beaucoup plus avec le Niger dans tous les domaines, soit dans la coopération militaire, et il y a les soldats italiens ici qui se préoccupent de l'entraînement de la police et de l'armée du Niger.
Muna son mu yi hulɗa da Nijar a fannoni da dama, kamar a fannin tsaro, inda tuni sojojin ƙasar ta Italiya ke ba 'yan sanda da sojojin Nijar horo, amma kuma a shirye muke mu faɗaɗa hulɗar mu a wasu fannoni irin su noma da masana'antu.
Mais nous sommes prêts à travailler beaucoup plus dans le domaine de l'agriculture, de l'industrie.
Haka zalika, kamfanoni da masana'antun ƙasar Italiya na son saka jari a nan Nijar, inda muke kyautata zaton za a ƙulla hulɗa wanda kowa zai amfana daidai wa daida.
Et nous sommes prêts à travailler aussi pour faire des investissements ici, avec les entreprises italiennes, pour avoir des accords aussi gagnant-gagnant. Et on s'est dit que vous avez matière première, nous sommes la deuxième puissance industrielle européenne, la cinquième commerciale mondiale, nous avons besoin de matières premières.
Saboda mun san da Nijar ƙasa ce da ke ƙunshe da albarkatu iri-iri, mu kuma ƙasar Italiya ita ce ƙasa ta biyu a fannin ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Turai, sannan ƙasa ta biyar a duniya wajen harkar ciniki da kasuwanci.
Peut-être vous avez besoin de know-how, de savoir-faire. Alors ensemble, on peut travailler la main dans la main pour faire des accords gagnant-gagnant.
Kenan muna buƙatar albarkatu iri-iri, musamman arzikin ma'adinai, ita kuma Nijar na buƙatar ta amfana da ƙwarewar da Italiya ke da ita.
Transformer la matière première ici pour donner du travail, pour favoriser la croissance. Et donc tous ensemble, on pourrait travailler pour développer cette amitié, renforcer cette amitié.
Kenan muna iya mu yi aiki tare ta yadda kowa zai amfana, a sarrafa albarkatu da ke ga Nijar domin samar da aikin yi da bunƙasa tattalin arziki.
Et le Niger, pour nous, est très important. Pourquoi? Parce que pour nous, la stabilité du Sahel est cruciale, soit pour ce qui concerne la lutte contre le terrorisme, soit pour ce qui concerne la lutte contre l'immigration irrégulière.
Ta haka za mu iya ƙarfafa hulɗarmu saboda ƙasar Nijar na da muhimmanci gare mu.
Et donc voilà pourquoi nous pensons qu'avec le Niger, on pourra faire toujours plus.
Fassarar kalaman mataimakin ministan harkokin wajen Italiya kenan. Ƙasashen yammacin duniya sun fara umartar al'ummarsu da su fice daga Mali sakamakon ta'azzarar hare-haren mayaka masu ikirarin jihadi da ke da alaƙa da Alƙa'ida. Ƙasashen Italiya da Jamus sun umarci 'yan ƙasarsu mazauna Mali da su gaggauta ficewa daga cikin ƙasar a ta yammacin Afirka saboda hare-haren da mayaƙan JNIM suka zafafa kaiwa a 'yan kwanakin nan. A farkon mako ne dai Amurka ita ma ta yi wa wato al'ummarta da ke zaune a ƙasar umarnin da su gaggauta ficewa daga ƙasar. Labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. A Tanzania kuwa, kusan mutane 700 ne suka rasa rayukansu a cikin kwanaki 3 yayin zanga-zangar da ta ɓarke a ƙasar ana tsaka da gudanar da zaɓen shugaban ƙasa, kamar yadda babbar jam'iyyar adawa ta tabbatarwa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP hakan a Juma'ar nan. Hauwa Haliru Gwangwazo na ɗauke da cigaban labarin.
A cewar mai magana da yawun babbar jam'iyyar adawar ƙasar John Kitoka, akwai ƙarin wasu mutane da ke ci gaba da bore a babban birnin Dar es Salaam a yau Juma'a. Ya ce a halin yanzu an samu asarar rayukan mutane 350 a Dar es Salaam kaɗai, yayin da a Mwanza mutane fiye da 200 suka mutu. Abin da ya tasamma adadin fararen hula 700 da zanga-zangar ta yi ajalinsu idan aka hada da na wasu wurare a kewayen biranen Tanzania. Kitoka ya ce sun tattara adadin ne ta hanyar ziyartar asibitoci da cibiyoyin lafiya tare da irga gawarwaki da mambobin jam'iyyar su suka yi. To sai dai asibitoci da dama sun gaza yin magana kan batun saboda tsoro da fargaba. Wata majiyar tsaro ta shaida wa AFP cewa su ma sun samu rahotannin mutuwar da ya kai kusan wannan adadi, kuma labarin ya karaɗe rundunar tsaron ƙasar. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International dai ta rawaito cewa akalla mutane 100 ne aka kashe a sassan ƙasar. Tun a ranar Laraba ne ɗaruruwan mutane suka shiga zanga-zanga ana tsaka da gudanar da zaɓe, inda suke nuna damuwa kan hana jigajigan 'yan adawa tsayawa takara don ƙalubalantar shugaba Samia Suluhu a zaɓen ƙasar ta Afirka.
Rundunar sojojin Gini Bissau ta sanar da nasarar da ta samu na daƙile yunkurin juyin mulki da aka shirya gudanarwa a ƙasar, tare da kame wasu manyan hafsoshin soji a jajiberin fara yaƙin neman zaɓen ƙasar. Mataimakin shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasar, Janar Mamady Touré, ya ce an shirya hakan ne domin haifar da koma baya ga harkokin zaɓen da ake tunkara. A gobe Asabar ne dai ake sa ran a fara yaƙin neman zaɓe a Gini Bissau, kimanin makonni 3 kenan gabanin gudanar da babban zaɓen ƙasar da za a yi. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya sanar da alkawuran euro biliyan 1.5 da wasu ƙasashe suka yi domin agazawa wasu yankunan gabashi da tsakiyar Afirka da ke da rauni, biyo bayan wani taron nema wa ƙasashen gudunmuwa wanda ya gudana a jiya Alhamis a birnin Paris. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Taron, wanda ya samu halartar gwamman ƙasashe da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa, an yi shi ne da zummar farfaɗo da yunƙurin da ake yi na kai ɗauki ga yankunan da suka kwashe shekaru da dama a cikin rikici.
Daga cikin waɗannan kuɗaɗe da shugaban Faransa ya sanar, wanda aka samu euro miliyan 500 a halin da ake ciki, za a yi amfani da su ne wajen agajin jin ƙai, bunƙasa yankuna da kuma shirin samar da zaman lafiya. To sai dai babu wani bayani a game da lokacin da za a cika sauran alƙawuran. Ko da yake akwai rashin tabbas game da lokaci da za a bayar da kuɗaɗen baki ɗaya kamar yadda aka alkawarta. Ƙungiyoyi masu zaman kansu sun yi jinjina, suna mai cewa taron ya yi nasara. Sama da wakilan ƙasashe 70 ne suka halarci wannan taro, ciki har da manyan ƙasashen yammacin Turai, inda ƙasashe da dama suka sanar da aniyarsu ta bayar da ƙarin kuɗaɗen da ake buƙata.
Rundunar RSF ta Sudan ta ce ta kama wasu daga cikin mayakanta da ake zargi da cin zarafin mutane a lokacin da suka ƙwace birnin Alfashir da ke yammacin ƙasar. A cikin wata sanarwa da ta fitar, ta ce daga cikin waɗanda ta kama akwai wani da ake kira da Abu Lulu da ake gani a cikin wasu hotunan bidiyo da dama yana aikata kisa. A ƙarshen mako ne dai RSF da ke fafatawa da sojojin ƙasar ta Sudan ta ƙwace iko da birnin Alfashir, wanda ke zama mafaka na ƙarshe ga sojojin ƙasar a yammacin ƙasar ta Sudan. Kar da a sha'afa, labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. A yau Juma'a ne Isra'ila ta aiki da ƙarin gawawwakin Falasɗinawa 30 Gaza a matsayin wani ɓangare na ci gaba da musayar gawawwaki da suke a ƙarƙashin shirin tsagaita wuta da ke gudana, lamarin da ke zuwa bayan da mayaƙan Hamas suka miƙa mata gawawwakin 'yan ƙasar ta biyu. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Asibitin Nasir na yankin Falastinawa ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa cewa ya karɓi garwakin Falastinawa 30 daga hannun Isra'ila, yana mai cewa ƙungiyar agaji ta Red Cross ce ta kawo su bayan ta karɓa daga hannun Isra'ila. Isra'ila ta aiki da waɗannan garwaki ne bayan da Hamas ta mika mata na mutane biyu da ke cikin waɗanda ta yi garkuwa da su, wato Amiram Cooper mai shekaru 84 da Sahar Baruch mai shekaru 25. A ƙarƙashin wannan yarjejeniyar, Isra'ila za ta bayar da gawarwakin Falastinawa 15 a maimakon guda ɗaya da za ta karɓa daga Hamas, kuma musayar ta wannan Juma'a ta kai adadin waɗanda aka mayar Gaza 225. Hamas dai ta riga ta mayar da mutane 20 da ransu waɗanda ta yi garkuwa da su a yayin harin da ta kai kudancin Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban shekarar 2023, harin da ya yi sanadin mutuwar mutane 1,200 bayan awon gaba da 251.
Turkiyya ta ce a ranar Litinin mai zuwa idan Allah ya kai mu ne za ta karɓi baƙuncin taron ministocin harkokin wajen ƙasashen Musulmai domin tattaunawa kan shirin zaman lafiyar Gaza da shugaban Amurka Donald Trump ya jagoranta. Ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan ne ya bayyana hakan a wani taron manema labarai da ya gabatar a yau, inda ya ce taron zai nazari kan ci gaban da aka samu tare da tattauna matakan ci gaba da za a cimma a nan gaba. A wani mataki da ka iya zama sauyi mafi girma kan manufofin Amurka dangane da daƙile yaduwar makaman nukiliya a duniya, Shugaba Donald Trump ya baiwa ma'aikatar tsaron wato Pentagon umarnin fara gudanar da gwajin makamin nukiliya daidai da tsarin ƙasashe takwarorinsu, musamman Rasha da China. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ci gaban labarin.
Tuni dai wannan umarni na Trump ya haifar da rudani hatta a cikin gida, abin da ya sa Vice Admiral Richard Correll shafa mintuna akalla 90 yana amsa tambayoyi daga wakilan Majalisar Dokokin Amurka a jiya Alhamis, gabanin tabbatar da shi a matsayin babban kwamandan lura da makaman nukiliyar ƙasar. Har zuwa wannan lokaci dai Trump bai karin bayani kan irin gwajin makamin da yake nufi ba, la'akari da cewar ƙasashe masu ƙarfin nukiliyar suna tsayawa ne kan gwada makamai masu linzamin da ke dakon shi, yayin da suka dakatar da gwajin makaman na nukiliya shekaru 30 da suka wuce. Bayanan kamfanin dillancin labarai na AP dai sun nuna cewar rabon da Amurka ta yi gwajin makamin nukiliya tun shekarar 1992, yayin da China ta dakatar da nata gwajin a 1996. Ita kuwa Rasha ta yi watsi da gwajin makamin na ƙare dangi ne a shekarar 1990, lokacin da ƙasashen duniya suka cimma yarjejeniyar haramta kerawa da kuma gasar mallakar makaman na nukiliya.
Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce an samu ɓullar cutar ƙyandar biri wato Mpox a ƙasashe 17 na Afirka cikin makonni 6 da suka gabata, inda aka tabbatar da cewar cutar ta kama mutane 2,862, ciki har da mutane 17 da suka rasa rayukansu.
Ƙarfe 5 da mintuna 15.